Cewa suka yi an ba su oda ne daga kotu su zo su rushe masallaci.
Yanzu a haka da kaga ganin mu, wallahi shirye muke da mutuwa in dai akan wannan masallaci ne.
Kaɗan kenan daga cikin koke da ƙorafi da wasu daga cikin al'umma mazauna Alimi Road, unguwar Sarki cikin garin Kaduna. A cewar su, a sanyin safiyar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 3 na watan 7 shekara ta 2025, suka wayi gari ana ƙoƙarin ruguza masallacin da suke sallah a wannan layi. A cewar su, wannan mata maƙociya ce ga wannan masallaci wanda ta shigar da ƙara kotu. A cewarta sai an ruguza wannan masallaci da ke bayan katangan gidanta. Duk da cewa maganar na gaban kuliya, al'umman wannan layi sun ɗaukaka ƙara game da batun wannan masallaci, amma ina, hakan bai hana an yi ƙoƙarin ruguza masallacin ba. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya wannan layi na Alimi Road, unguwar Sarki cikin garin Kaduna, inda muka yi nasarar zantawa da al'umman wannan layi musamman game da yunƙurin ruguza wannan masallaci da aka yi.
Sunana Umar Suleiman. A wannan masallaci ni ne limamin wannan masallaci wanda aka kawo mana hari da safiyar yau. To abin da sanar an kawo mana hari wannan masallaci, a nan muke sallah al'umma wannan anguwa. Mun muka kewaye wannan masallaci mu musulmi a nan. Anguwa a Alimi Road, GRA Kaduna. A wannan masallaci da muna sallah a jikin wani gida ne haka a gefe, sai Allah ya kaddara mu ga tsakanin gaban gidajenmu da Alhaji Isiyaka Wafa da Alhaji Usman Sabi Kaura suka ci tun daga filin gaban gidanmu bari mu gina masallaci a wannan waje. Aka bi matakin da ya dace da kasub da aka ba takardu da ya dace aka gina wannan masallaci. To tun ana aikin wannan masallaci sai makwabciyarmu da ke ta baya, wanda gate ɗinta na kan Samba Road, ta ce ita bata yadda ba, za ta yi gate ta baya. Hukuma aka ce mata a gate ɗinta na can kan Samba Road, ta ce ai ta tansu ta yi gate biyu. Aka ce ba a yadda ba, ta samu a kotu aka fara shari'a tsawon shekara 10. Tunda kes ya zo ana yin sa ba ma bi, saboda mu zuciyar mu a wanke take, muna sallama mu watse lafiya lafiya. Aka ja aka ce to an yanke shari'an cewa bai kamata a yi masallaci a wajen ba da farko. Sai muka daga kara zuwa appeal court, daga nan zuwa Supreme Court. Yanzu haka kes yana kotu. To da safiyar yau kawai ba wani takarda ba bayani, kawai sai ga civil defense da ma'aikata da diga an zo an fara rusa masallaci. Kuma abin da muke buƙata shine zaman lafiya.
To akan me su suna fara rusa, akan me ne? Wai a tashi masallaci?
Akan a tashi masallaci. Kuma ba inda za mu yi sallah, mu ne majority a wannan waje. Cewa sai an tashi masallaci mu nemi inda za mu je mu yi sallah.
To kuma a cikin jihar Kaduna. A cikin gina masallacin a jikin gidan matan?
Ba a jikin gidanta ba ne. Masallaci ba jikin gidanta, masallaci yana gefe ne. Kawai neman fitina ne irin nata. Sannan kuma zaman lafiya muke buƙata, abin da zai daga hankalin wannan jiha ba ma bukatan sa. Muna ja hankalin hukuma su shigo ciki a gaya mata cewa ba ta da hurumi ta bari mu yi ibada, mu hankalin jiha ya zauna a samu zaman lafiya. Dan yanzu haka matasa sun daga hankalinsu, duk an fito ana nuna cewa ba a yadda ba, kuma sun fara rusa mana masallaci, sun illata masallaci.
Muhammad Ahmad Salisu. Akwai shari'a tsakanin wannan masallacin namu da makwabciyar masallacin da take yamma da shi. Ta kai kara cewar masallacin ya kare mata katangar gidanta, kamar ya yi trespassing, akwai trespass kenan a tattare da gidanta. Therefore masallacin is illegally erected a nan gurin, ba akan huruminta ne, ƙofar gidanta ne aka zo aka dasa masallaci. An yi ta tafiya kotu kotu har an kai Court of Appeal. A Court of Appeal ta sami oda cewar ita ce take da gaskiya. Magana tana da tsaho. Ta samu oda ita cike da gaskiya. To in ka je kai kara kotu aka baka hukunci, ana ba da wasu kwanaki wanda ina ga ba su yi ƙasa da kwana 90 ba, 90 days. Idan wanda kai galaba a kan shi in bai je shi kuma ya appeal sama da kai ba, to shine waccan umarnin kotun za ta bayar ta zo a yi hukunci. Amma lokacin da yake mu da aka kai karan mu da aka kai karan masallacin ta yi winning a nan, to ai mu mun ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court, kuma adadin kwanakin 90 ɗin nan ba su cika ba. To kaga ita ma ko kuma su kotun da jami'an kotun da suka zo da su 'yan civil defense sun saba wa umarnin kotu. Umarnin kotu shine ai sai bayan, a ƙa'idar shari'a kai, sai bayan kwana 90 da ya kamata kai ka ɗaukaka ƙara, in baka ɗaukaka ba shine kuma za a zartar da hukuncin kotu. To wannan kwanakin ba su cika ba. Bisa labarin da nake ji yau ne kwana 45.
Which means akwai sauran ma kwana 45 nan gaba. To azarɓaɓin me suke yi? Za su zo su ce za su rushe masallaci a unguwan nan kaf gaba ɗaya. Unguwar musulmi ce kaf ɗinta gaba ki ɗaya, Alimi Road off Sambo Road ko in banda ita ɗin, ba na jin akwai wani gida da yake tsayayye ne wanda ba na musulmi ba. To shine dalilin da yasa kowa ya ce bai yadda ba, yadda ba.
To akwai ƙoƙarin da kuka yi na sanar da gwamnati halin da ake ciki don gudun kaucewa tashin hankali?
Wani kirawo gwamnati, in ka ce gwamnati, jami'an tsaro dai a cikinmu akwai, mun yi ƙoƙari a sanar da hukuma, musamman ta 'yan sanda, san ga halin da ake ciki. Kuma akwai wani jami'i, babban jami'i na civil defense din, shi ma ya zo. Da ya zo ya gani, ya sa baki kuma ya dakatar da, ba za mu ce ya dakatar ba, aka tsaye da abu, saboda ya kaga sun ji bayanin mu cewa wa'adin da a cika wa'adin da ya kamata a zartar da hukuncin ba. To shine kawai ƙoƙarin da muka yi. Kuma kwamishinan 'yan sanda mun samu labari kamar zai aiko ma wasu 'yan jami'an haka don su sa ido kada hargitsi ya barke a gurin.
Suna na Bashir Salisu Ƙauren Namoda. To abu ne shekara da shekaru ana ta mai ne akan masallaci, yaƙi ci yaƙi canyewa. Muna ta bibiyan matan nan da lalama a yi abun nan a maslaha a ƙare.
Wace mata ne?
Wata mata ne makwabciyar wannan masallacin. Ita Allah dole sai ta yi ƙofa a bayan gidanta, bisa da tana da ƙofa a can gaban gidanta, sai ta yi ƙofa saboda ɗai kishin masallaci da an kai na anguwar. Mu ba mu damu da irin kiɗe-kiɗen da ta kasawa ba, tana damu mu dare da kuma safiya da asuba. Ba mu taɓa kwamfila akan wannan ba, amma ita ta damu akan kiran sallah da sallah da aka yi. To shi a dalili ta kai abun ƙara kotu, an ka kai kotu, an kai ta shari'a, an kai ta shari'a sama da shekara nawa. To an zo yanzu an ba ta dama, kotu ta ba ta dama a rushe wuri, an ba ta nan da kwana 100. Ta kasa hankurin kwanan nan 100 ta yi, bisa ga kuma an riga an yi call a ɗin wannan ƙarar da ta yi. Ta kasa haƙurin wannan lokacin yayi, ta zo ta sa ana rusa masallaci.
To yanzu an ce wannan lamari na ƙoƙarin haifar da fitina a wannan wuri.
Sosai ma, sosai sosai. Don mu yanzu a haka da kaka ganin mu, wallahi shirye muke da mutuwa in dai akan wannan masallaci ne. Duk abun da ta kaso, tun da mun tabinta da lalama, uwayen gidanmu, masu gidanmu, manyan mu suna ta bibiyar ta da lalama, ita ta ki ta je wannan lalama da aka binta. To yanzu tun da ta zo ta biyo ta hanyar illegal, ba ta bi ta magana kotu ba, ba ta magana a jami'an tsaro ba, to mu yanzu mun shirya.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki na ganin an daƙile afkuwan fitina a wannan layi na Alimi Road inda ake ƙoƙarin ruguza wannan masallaci, to da fatan za a shigo don a daƙile wannan matsala. Sannan kuma za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin wannan mata. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.